Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen labarin nan tamu mai suna Wadar Amarya, babi na 13. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ke yi sauri ki ce astagfirullahi sakarya, don wanga ciwon da ake so ne ba kamar tusa ba. Hamisu ya kusa zama baba, ke kuma kin kusa zama inna. Don kin ci ƙatoton wake. A haye ni zan yi ungozoma in wanke sol in darje ɗana ko ƴata. Fes ba fes. Wata kunya Salamatu ta jiya, da sauri ta tashi ta shige ɗakin Anna tana dariya. Alhamdulillah Hamisu, ina taya ku murna, Allah ya sauke ta lafiya, in ji Kabiru yana dariya tare da ba Hamisu hannu wanda kunya da murna ke fisgar zuciyar shi. Yana ƙoƙarin barin wurin Anna tace, "Oh ni 'yar babana, 'yar baba, 'yar baba, 'yar babanta, yanzu kai tashi zaka yi ka fara barbaɗa ka ba barbaɗa abokanka ko? Na ga kana daddanna waya, lallai ɗiyan wannan zamani babu kunya. To bara ka ji, harkar juna biyu ba a wasa da ita, har dai ku 'yan birni komai naku na iyawa ne, alhalin ba ku san komai ba. Buɗe kunnuwanka ka ji abin da zan faɗa maka. Ka dinga samo zogale ana kwaɗanta mata da albasa da tumaturi, sannan a tsare cin wake da alayyahu. Yanzu zan haɗa mata sauran kayanmu na nan wanda za ta dinga dafawa tana sha." To Anna, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, mun gode, in ji Hamisu yana murmushi ya fice. Gabaki ɗaya daren ranar kowa kwanan farin ciki yayi, musamman ma Hamisu da Salamatu. Daren bai gushe ba har sai da suka raya shi da nafilfilin godiya ga Ubangiji a bisa kyautar da yayi musu. Washe bayan sun karya, duk wani shirin sun kammala, Anna sai jawabi take ma Salamatu yadda zata kula da kanta da abin da ke cikinta. Tun Salamatu na ɗauka har ta fara gajiya da jawabin na Anne. Tana sauƙe wa Salamatu ta azama Inna a kanta ta riƙe zumunci, kar ta yi tuban muzuru, ta dinga yi mata wai ta ringa tana yin waiwayen danginta. Inna dai haƙuri ta dinga baiwa Anne tare da alƙawarin za ta ci gaba da zumunci. Godiya mai yawa Inna ta yi ma sauran dangi, musamman ƙannen mahaifiyar tata, tare da roƙon gafara. Hamisu da su Ɗanliti musayar lambobin waya suka yi domin sun shaƙu kamar kada su rabu da Hamisu, saboda ta dalilin shi duk suka jiye addu'o'in jahiliyya da Anna ta ɗaura su a kai. Ya koya musu addu'o'in Kur'ani mai girma, har da karatu ya koya musu a cikin kwana 2 da sun ƙaru da shi sosai. Anna ma tuni Hamisu ya yi mata wa'azi ta ajiye salawa balawa, salawa ɓanɗas da su alliyar lazi anƙadahu da sauran addu'o'insu na gargajiya, har ta fara riƙe wasu daga cikin wanda Hamisu ya koyar da su. Haka suka wuce cike da kewar junansu kamar dai kar su tafi Anna ke ji da sauran jama'ar gidan. Hanyar su suka ɗauka don shatar mota suka ɗauka sai garin Sokoto. Da amincin Allah sai ga su sun shigo cikin gari har ƙofar gida direba ya ajiye su. Nan Inna da Salamatu da Kabiru suka fita, saboda Inna ta ce Hamisu ya bar Salamatu gida tsawon mako ɗaya da za ta yi tana shan magani, ga laulayi, tana buƙatar taimako da kulawa. Idan ta kammala shan maganinta ta ji dama-dama sai ta koma gidanta. Duk da ba haka Hamisu ya so ba, amma haƙuri ya yi ya amince da uzurin Inna. Kayan su Hamisu ya sauke bayan ya sallami direba, kai tsaye gidan na su Salamatu suka shiga. Kabiru kam ko gida bai shiga ba, yayi gaba abin shi. Har ƙofar ɗakin Inna ya ajiye kayan nasu kayan. Nan Surayya ta ɗauka tana shiga da su cikin ɗaki tare da yi musu barka da zuwa. Ruwan sanyi da zoɓo ta kawo ma Hamisu da ke zaune saman tabarma Inna ta shimfiɗa mishi. Matar kawun su Salamatu da yaranta ne suka shigo. Hamisu ya gaida su yayi ta yi fuska sake. Nan suka musu an dawo lafiya tare da tambayar jikin Salamatu. Anna ta ce alhamdulillahi, jiki da sauƙi. Surayya ɗaki ta koma ta zauna don da Salamatu ta yanko tusar nan a gabanta. Matar kawu ma a gurguje ta gama magana Inna ta koma sashin su. Hamisu ko ruwa ya sha, sannan ya dubi Salamatu da ke kwance gefen shi ya ce, da ki cire hijabin mana Ko bai takura ki ba. A yatsune fuska tayi da a zazzaɓi nake ji har sanyi. Ruwan ya ajiye da kulawa, ko asibiti za mu je Mai Salma? Tuɓure baki tayi tace, a'a Shalele, asibiti ana zaune ƙalau ba na da muka haɗa ni da allura zan sha magani. Wani magani kuma? Kin san ba kowane magani zaki sha ba a wannan matakin da kike ciki. Bara zan biya ta wurin Kamal, dan Kamal Kemis, zan yi mishi bayani sai a taho miki da wasu magungunan da za su dace da ke mai ciki. Tafin hannu ta sa ta rufe fuskanta tana murmushi, ni ka sa na ji kunya. Tari ni sa na ji kunya. Tarin da Inna ta yi lokacin da take fitowa daga ɗaki ne yasa suka yi shiru. Hamisu ya Hamisu, ga fura, ga fura. Mama, wucewa ma zan yi, nagode. Ai haka Hamisu, ka sha furar don Allah. Inna ta kawo min, inna ta kawo min, inna kawo mini ki gani, dole ya sha, inji Salamatu tana karɓar jug ɗin furar. Dariya Inna ta yi tare ta ce, ke ma ya kamata ki sha, ba a son zama da yunwa. Daga nan Inna ta koma cikin ɗaki. Hamisu furar ya sha sosai, ita ma Salamatu ta zuba a ɗayan kofin, sai da suka sannan suka ɗora ruwa masu sanyi. Nan Hamisu ya tashi ya yi ma Salamatu sallama, ya ma Inna ma sallama. Har ƙofar gida Salamatu ta raka shi sannan ta dawo zuciyarta fal farin ciki. Surayya da Inna ta samu a falo an baje kuɗi, Inna sai lissafi take yi. Murmushi Salamatu tayi tare da kwanciya kan doguwar kujera tace, kai Inna da kuɗi sai Allah, baki bari har ki huta sai a yi lissafi. Abu ga hannun shi ga mutum, bare na barwa kura fiɗar dukiya ta. Ɓacin rai Surayya ta yi, ni fa kin ga halinki Inna, duk yadda mutum ya yi miki abu ba za ki yaba ba. Ni wallahi ₦1,000n da kika ce na ɗauka ita na san na kashe a cikin kuɗinki. Ki lissafa ki gani, ai 20 kika kai, 20 kika bari na ice, jarkan man gyaɗa biyu, na manja guda, ko kayan magi na cikin kwalin nan an ga suwa. Zoɓo da ruwa da kunun zaƙi kuma na 3,000 ne, ga kuɗin su can daga wadda a firiji iyaka 600. To ga kuɗin ki nan, lissafa ki gani. Dariya Salamatu tayi tace, autar Inna bata galam sai dai jarka ke da innarki, amma ni na san baki rasa tatsar wani abu ba. Ke Salamatu, ban son wulaƙanci da ƙazafin banza. Haka kawai don gulma ki shiga tsakanina da uwata. Ni ban ma san me ya kawo su gidan gaba har mun manta da tusar. Bugun da Inna ta yi ma bakin Surayya ne ya sa ta yi shiru babu shiri. Don ubanki maganar tusar Salamatu ta fita a bakinki don ta zama tarihi marar mutunci. To bara ki ji, lalaci da sakin maganar nan taki kike na rashin tarbiyya, wallahi azim duk su fita a bakinki. Daga ni har yayyenki ki san darajar mu, in ba haka ba jikinki zai ɗanɗana miki. Tashi Surayya tayi daga inda take tana hararar Salamatu, ta fice daga ɗakin tana gunguni. Idon Inna ya ciko da tab da hawaye. Haƙiƙa icce tun yana ɗanye ake tanƙwashe shi. Allah ya shirye mini ku. Amin Inna, amin Inna, ki yi haƙuri, komai zai wuce da yardar Allah, inji Salamatu muryarta a sanyaye. Hamisu yana fita daga gidan su Salamatu, kemis ɗin Kamal ya nufa, yayi mishi bayanin zazzaɓin da ke damun Salamatu. Magani Kamal ya haɗa mai bisa basa yi wa mai ciki illa ga ya ba Hamisu, shi kuma ya biya shi kuɗin shi ya wuce. Ya sami Gwaggo a sashin Umma suna kallo. Gaisawa suka yi sosai tare da tambayar shi ya jikin Salamatu. Amsa ya ba su akan ta ji sauƙi tare da labarta musu yadda suka yi nasarar samo itacen kukan. Sun yi murna sosai tare da fatan samun nasara. Daga nan ya ce zai wuce gida don ya watsa ruwa, zuwa yamma zai fito. Bayan kwana 2 duk wata kulawa Salamatu na samu a wurin Inna da Hamisu, har Kabiru yana taka muhimmiyar rawa akan don duk lokacin da ya fita waje yayi tozali da kayan ƙwalam da maƙulashe na kwaɗayi yakan sayo ma Salamatu. Gashi tun ranar da suka dawo Inna ta wanke ɓawon kukan ta shanya, washegari ranar ta dake shi tsaf ta haɗa da maganin har Salamatu ta fara amfani da shi. Duk da wani zubin tusan tahowa ne.
Takan feso amma ba kamar yadda take yi ba. Ga laulayi mai wahala ya sa ta a gaba. Duk ta rame ta yi haske, sai dai fuskarta na sheƙi kuma tana cin abinci amma baya ɗaukar lokaci take amayar da shi. Umma da Gwaggo sun zo ganin ta tare da mata fatan alheri. A lokacin da Inna ta faɗa musu an sami ƙaruwa sun ji daɗi sosai, musamman Gwaggo ta yi murna ƙwarai da gaske. Umma kam miskilancinta da alkunyarta ya hana sakewa sosai. Haka dai suka koma gida zuciyoyinsu fes. Bayan sun koma da yamma sai ga su Yaya Babba da sauran ƙannensa da ƴan uwansa sun zo a bisa umarnin Gwaggo, don tuni ta tara su ta cinye musu mutunci akan abin da suke yi wa Hamisu basa kyautawa. Har da tsarabar kayan fruits suka yi ma Salamatu, ta yi godiya sosai ita da innarsu. Yaya Babba sun ɗan zauna daga bisani suka wuce. Salamatu ta ji daɗi sosai ganin yadda rana ɗaya ƴan uwan mijin nata sun nuna kulawarsu a kanta. Hamisu shi ma dai a cikin kwana biyun nan sai sintiri yake yi shi da abokan shi su Mahmuda da Garba, ba dare ba rana komai ya samu rakitowa Salamatu har dai kamar dai ya taka kan jaririn don murnar samun cikin wani. So da ƙaunar Salamatu sun ƙaru a zuciyar shi. Bayan fitar su Yaya Babba da su Hamisu ba a jima ba sai ga Sumayya da babarta. Gaisawa suka yi sosai tare da yi wa Salamatu ya jiki. Nan babar Salamatu da Inna suka tsaya tsakar gida suna hira. Sumayya ko sun ƙure uwar ɗaki ita da Salamatu haɗe da ke haɗa rai. Haba ƙawata, me na yi da zafi haka? Shi ba wuta ba banza Salamatu ta yi ma Sumayya. Salamatu kenan. Mahmud ya faɗa min ashe ciki gare ki, to Allah ya nuna ya baki lafiya, ya sa kuma abin da aka je nema an dace. Yanzu Salamatu kin yi tafiya sai dai in ji a gari. Haka labarin cikin ki ma sai tsinta na yi a gari. Abin ya bani mamaki tsakanina da ke ko da yake dama an ce duk ƙawancen ku da aboki da zarar yayi aure yake mantawa da kai. Dakata Sumayya. Ai daman tabarman kunya da hauka akan naɗe shi. Meye baki mini ba? Ni ban manta da ke ba, ke ce dai kika guje ni saboda larura ta. Sumayya, tun ranar da kika gudu ke da abokan shalele kin dawo gidana, ko a waya baki ƙara tuntuɓa ta ba. Salamatu, shekaran jiya na je gidanki na samu ƙofanki a rufe, kuma na kira wayarki da ta Hamisu basa shiga. Ina tsaye ƙofar gidanki sai ga maƙociyarki. Bayan mun gaisa gare su nake jin wai Hamisu ya sake ki. Ai kin jima baki gidan nan, kuma shi ma baya nan yake, kuma ba a nan yake kwana ba, babu kowa. Faɗar irin tashin hankalin da na shiga baya misaltuwa. Haka na kwaso ƙafafuwana na zo gidan nan, ban same ki ba, sai dai Sumayya ta yi min bayanin kun yi tafiya ga kuma ranar da za ku dawo. Salamatu, tun ranar nake ta gwada kiranki amma ban samu ba, sai jiya Mahmudu da ya tafi yake faɗa min kun dawo kuma an samu ƙaruwa. Amma don Allah ki yi haƙuri ƙawata, ni ban guje ki ba, kuma ba akan larurar ki ne yasa ban koma gidanki ba. Ki tambayi innata, wallahi zazzaɓin malaria ne na yi na kwana 2 tunda na baro gidanki. Yanzu dai ina fatan kin warke. Na ji dama dama ke, na ji dama dama, amma ke san sai mun ci uwar saɓa ni da waɗannan munafukar da ta faɗa miki aure na ya mutu. Sumayya, na tsani maƙotana, ba su da kirki, ba su da aiki sai gulma. Yanzu har fatan saki suke min. Ina ganin ba za su hankalta ba har sai ranar da muka goga jiki kowa ya ji ɗumin gumin wani, sai kowa ya ji gumin wani an karya haƙora har za mu ɗebe raini. Ƙwafa Salamatu ta yi tare da cizon yatsa tana girgiza ƙafa. Bara in koma, don Allah ki nuna mani munafikar da tace miki shalele na ya sake ni. Haba ke Salamatu, ana ta kaiwa yake ta kaya, ke dai ki bar su da baƙar aniyar su. Waɗannan balagazan da ganin su Kin ga jahilai, ni dai ki kula min da kanki da bebin mu. Ina ke ina faɗa kuma? An wuce wannan lokacin, ke da yanzu Umma ce. Dariya Salamatu ta yi da ƙarfi tare da tafawa da Sumayya. Raina ne ya ɓaci ƙawata, yadda muke chilling da Shalele a kira mana rabuwa yanzu, ai dole in yi hauka har da hargitsi. Sumayya, na kasa fahimtar shin ko ta ɗinke tsakaninki da Mahamuda ne sai yanzu kaina ya kawo wuta. Oho, ato kanki ake ji ta Shalele, inda baku dawo da wuri ba ai sai dai ku ji Mahamuda ya kawo kayan shiga gida, inji Sumayya tana warar da idanu. A haye shagali, to Allah ya nuna mana ya tabbatar da alkhairi. Gaskiya na ji daɗi Sumayya, saboda zumuncin mu zai ƙara ƙulluwa. Mahmuda yana da mutunci ga ilimi, tun kafin mu yi aure Shalele na bani labarin shi. Kin yi dace da mai kirki ƙawata, Allah ya sa mijinki ne, amin, har aljanna Mahamuda ya kasance tare da ni. Don gaskiya idan ke Hamisu Shalele ne, ni kuma Mahamudu amana na ne. Sumayya, ki fito kun tashi. Maganar Inna ce ta katse musu hirarsu, nan suka yi sallama sannan suka fice. Salamatu sai maɗaukacin mamakin Sumayya take yi yadda farat ɗaya daga shiga soyayya ta iya zuba zance har faɗin amanarta ne. Murmushi ta yi tare da janyo wayarta. Lambar Shalele ta danna kira, bayan ya ɗaga hirarsu suka sha kamar yadda suka saba. Bayan mako guda abubuwa da dama sun faru, domin adadin lokacin da malam ya ɗiba ma Salamatu na magani ya cika, shi yasa Inna domin adadin lokacin da malam ya ɗiba ma Salamatu na magani ya cika, shi yasa Inna da Hamisu da ita Salamatun suka nufi cibiyar bayar da maganin musulunci. Sun sami mutane da dama a ƙofar ofishin malamin kamar dai yadda suka saba jira, haka suka zauna zaman jira layin. Salamatu da Hamisu hira suke yayin da Inna ke duban mutane da ke kai komo a harabar wurin. Jin an kira sunan Salamatu ne ya sa ta ji wani irin faɗuwar gaba, jiki har mazari yake, ta miƙe tsaye tare da amsa kiran. "Inna, an kira mu," ta ce muryarta a dishe. Hamisu tashi yayi ya nufi hanyar ofis ɗin. Inna da Salamatu suna bayan shi. Bayan sun shiga gaisawa suka yi malam dai a daidai lokacin da ya musu nuni da mazauni suka zauna akan kujera da ake tanadar domin baƙi. Malam ya gane su sosai, nan yake tambayar ya jikin Salamatu, tabbacin samun lafiyarta da rage yawaitar tusa suka labarta wa mai shi. Madalla, hakan ake so, wato dai an yi nasarar samun kan kukar, sannan an haɗa maganin kuma an sha kamar yadda na buƙaci a yi. Babu gardama, babu gargada malam, an yi komai kuma an aiwatar yadda ka ba mu umarni, kuma alhamdulillahi mun ga sauƙi kamar yadda Hamisu ya faɗi. Haka ne malam, Salamatu ta samu sauƙi, domin a haƙiƙanin gaskiya tusoshin sun ragu, sai dai har yanzu bata daina ba, amma ana ɗaukar lokaci kafin ta sako shi. Jiya da shekaran jiya ma sau uku ne ina ganin ta yi a wuni. Murmushi malam yayi tare da girgiza kanshi alamar gamsuwa. Hajiya kenan. Ita cuta lokaci ɗaya take shiga, amma kuma magani sai a hankali yake yi. Wannan ma nasara ce, domin a hankali a hankali lafiya ke shiga. Daman ban da tabbaci akan Salamatu za ta warke nan take, saboda Allah shi ke da sani, mu dai iyakacin mu lallaɓe a cikin duhu. Ubangijin al'arshi shi ke bayar da lafiya a lokacin da ya so, ba shi da dole. Don haka dukkan mu muna rayuwa a ƙarƙashin ikon mulkinsa ne, kuma shi muke roƙo ya ba da lafiya. Haka muna amfani da kitabu was sunna domin zaƙulo addu'o'i da magungunan da magabata suka yi amfani da su domin samun waraka. A haƙiƙa Allah shi ne mai bayarwa da hanawa. Malam, muna godiya, inji Hamisu yana gyara zaman shi. Salamatu, yanzu akwai wani abu da kike ji ko wani yanayi naki da ya canza? A'a malam, ba abin da nake ji, sai dai Wani zubin nakan ji faɗuwar gaba ko kuma tsoro ya ɗarsu a zuciyata, sannan wannan ne kawai abin da ke damuna. Daman haka shafar aljanu yake yi, sai da yawaita addu'o'i. Ina ga kina wasa da azkar, Malam Salamatu. Abin da nake so da ke yanzu, ki nemi Hisnul Muslim, ki laƙanci karanta addu'o'in safe da yamma, sannan a duk lokacin da faɗuwar gaba zai riske ki, ki kira sunayen Allah, kuma ki nemi tsari daga sharrin shaiɗani, dukkan abin sharri, mutum ko aljani da shaiɗanu duka. Da yardar Allah komai zai zama labari, sannan wannan iska da kike fisowa a hankali zaki daina.